Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa nan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Fitaccen jarumin Kannywood Zahraddeen Sani ya ƙaryata rahoton jaridar Sahara Reporters wanda ta ruwaito wai jarumin ya yi kira ga matasan Arewa da su farwa Aisha Yusufu, sannan kuma wai ya kira masu zanga-zangar 'yan SARS marasa addini, wanda jaridar ta shirya ƙarya ne kuma ba ta faɗi gaskiyar abin da ya ce ba. Idan ba su da wanda zai fassara musu abin da na ce da Turanci ne, to bai kamata su yi gaban kansu ba wajen cankar kalamaina don wata manufa tasu. Lallai na faɗi gaskiya kuma zan ƙara faɗi. Aisha Yusufu ta fito ƙarara tana cewa wai matasan Arewa su fito su yi zanga-zanga, duk mutumin da zai yi haka ba mutumin kirki ba ne. Kuma zanga-zangar 'yan SARS ba manufar arziki suka fito da ita ba, dama akwai ɓoyayyiyar manufa, kuma ga shi yanzu ya fito fili an ga abubuwan da ke faruwa a faɗin ƙasar nan. Wannan kira da ta yi ya haifar da ɗa mai ido bai haifar da ɗa mai ido ba, ga shi an samu ɓarkewar ta'addanci yanzu a wasu wuraren. A bidiyon da Zahraddeen ya yi, ya ce wannan talla da Aisha Yusufu ta riƙa yi na kira ga matasan Arewa su fito su yi zanga-zanga su yi wa shugabanninsu bore sam bai kamata ba, kuma duk abin da ya faru yanzu tana da hannu a ciki, domin ita ce ta ingiza matasa har suka samu ƙarfin aikata abubuwan da yake faruwa yanzu. Ita kuma Sahara Reporters da take ƙara farautar maƙiya Najeriya su sani ba haka aikin jarida yake ba. Premium Times ta ƙara da cewa jarumin ya ce yana nan a kan bakarsa ta kuma bai janye ba ko da kalma ɗaya ba ce da ya yi a bidiyonsa na farko, sai dai idan za a yi masa fassara a faɗi abin da ba haka ya ce ba. Ƙarshen labarin.